الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Yau mun tsaya a wannan bigire ne, za mu ci gaba da karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin lissafin Zadin Zaujeni wanda muka saba kawo muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A bayan ba manta mun tsaya a cikin hadisi na 27, wanda hadisin ya yi bayani ne akan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wankan tsarki. To insha Allah rabbi na yau zai yi bayani ne akan wato ainihin wacce take mai yawan gashin kai. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Al hadith الثامن wal 20, hadisi na 20 da wato ainihin takwas. An Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, an karbo daga Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce: Qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya manzan Allah, inni mar'atun, ni mace ce, inni mar'atun, ni mace ce, ashuddu sha'ra ra'asi, ina ɗaure gashin kaina. Ma'ana ni mace ce mai yawan gashin kai kuma nakan kama shi in ɗaure, ma'ana nakan yi kitso kenan, kamar kitso kenan za a fassara shi. Afa an quduhu li gusulil janabati, shin zan warware shi saboda wankan janaba? Ma'ana zan yi wankan janaba wajibi ne ina tsefa kai kullum? Qala la, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ba sai kin tsefa kanki ba. Inna ma yakfiki, kadai dai yakan isar miki, an tahafi ala ra'siki, ki zuba ruwa a kanki, wato ki kamfaci ruwa kenan da hannunki ki zuba a kanki so uku. Wato abin da ake nufi da wannan, a kwararar ruwa a zuba a kai, wato wajen wankan janaba ko wankan haila duka ba sai an wato ainihin ba sai an yi ba sai an warware kitso ba. In a zuba ruwa a kai aka zuba sosai, aka zuba aka bubbuga, to wannan ruwan yakan kai har asalin tsaki ƙasan kan gashi, ƙasan gashin mace. To insha Allahu rabbi ruwan yakan kai har ƙasan gashinta. To shi yasa aka ce ba sai an warware kitson ba, in aka kwarara ruwa akan aka bubbuga kaɗai ma ya wadatar. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaice shi. Al hadisi tasi'u wal ishiruna, hadisi na 29, an Kansa'a bint Khidam al-Ansariyati, an karbo daga Kansa'a al-Khidami al-Ansariya. To wancan hadisin da magama na baya dai kai tsaye, idan Allah ya sa mace ce kina da yawan gashin kai, in kin kitso to ba sai kin taje in zaki wankan janaba ba. In kika zuba ruwa kan ki kawai kika bubbuga sosai, a zuba ruwa sau uku aka bubbuga ya wadatar. An Kansa'a bint Khizamin, an karbo daga Kansa'a yar Kizamin al-Ansariya, yar Madina kenan, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Qalat, ta ce, ko kuma in ce anna abaha, afuwa ba ta ce ba, anna abaha zawwajaha, haƙiƙa babanta ya aurar da ita. Ita Kansa'a yar Kizami kenan, mutumiyar Madina ce. Haƙiƙa babanta ya ɗaura mata aure da wani namiji, wa hiya thayyibun, alhalin tana bazawara, ma'ana ta taɓa yin aure, ko dai mijinta ya rasu. Abin da ake cewa thayyiba shine wacce ta taɓa yin aure ko da su ɗaya ne, ko da bata jima ba, in dai ta taɓa auren wani mijin su rabu ko rasuwa yayi ko menene, to ita ce ake cewa thayyibun. A thayyiba bazawara kenan, tana bazawara. Fakar har zalika, ma'ana babanta ne ya zaba mata miji da ba da zaɓinta ba, ya zaba mata wani miji ya ɗaura mata aure da shi, ba ta son sa. Fakar har zalika, sai ta nuna ba ta son wannan aure. Fa'atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ce masa gashi gashi babana ya aura mun wani, ba na son sa, a kuma alhalin na taɓa yin aure. To irin wannan ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kawo ƙara wajen manzon Allah, ta zo ta gaya masa, sai ya juyar da wannan auren. Ma'ana ya juyar da shi, sai ya warware wannan auren, aka bata shi babu shi. Dan haka ba a aurar da bazawara har sai ta yi umarni da bakinta, kina son wani, kina son wani, ya zo ya yi magana, kina son sa? Ta ce eh ina son sa, a ɗaura min aure da shi. Sannan za a ɗaura mata aure. Sai ta yi izini da bakinta, ta yi umarni, ta ba da umarnin cewa lallai a ɗaura mata aure da shi, Sannan za a ɗaura mata. Budurwa kuma ita ce aka ce izininta shine ta yi shiru, a nemi izinin ta kawai. Ita kuma bazawara sai ta yi furuci da bakinta, ta ce a ɗaura min aure da wani tukunna. A rawahul Bukhari, wannan hadisi Imamu Bukhari ya rawaito. To shine ya kawo halascin cewa idan mace ta taɓa yin aure, to a batta ta zaɓi mijin aure da kanta, saboda ta yi zaman aure, ta san halin rayuwa, ta san irin mijin da ya dace da ita, saboda ita ce mai zaman. To don haka a batta ta zaɓi mijin da take buƙata, take son sa, ta aura. Amma baya halasta a ɗaura mata aure da wani can ba tare da ta yi umarni ba. Eh, sai ta yi umarni sannan ake ɗaura mata aure. Sannan wannan hadisin abin da yake koyarwa dai a taƙaice yana nuna cewa ba a aurar da bazawara sai da izinin ta. In ta kawo miji da kanta ta ce ina son wani a ɗaura mana aure da shi, to sai a ɗaura musu aure. Can kuma hadisin farko da muka kawo, mace in za ta yi wankan tsarki ba sai ta tsefe gashin kanta ba. Kawai ki zuba ruwa ki bubbuga, ki tabbatar ko ina ya tsarkaka akan, to shikenan. To alhamdulillah, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Idan wannan ne shigowanka na farko, kai liking, kai subscribe saboda amfana da sababbin karatuttukan mu da kuma bidiyoyin mu insha Allah. Kuna tare da almajirin ku kuma ƙaramin ɗalibin ku, wato Usama na Annabi, daga nan zawiyan Sheikh Malam Sani mai Ishiriniya. Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi, Shehu Dahiru Bauchi kuma Allah ya masa rahama, Halifa Allah ya ƙara jagora, Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da aka ji kuskure wannan daga mu ne, ba mu tsaya mun fahimci karatun ba. Abin da kuma muka daidai wannan jajircewa ce ta malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. A ladan kuma Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi hadiyan shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna buƙatar duk wanda ya ji wannan karatu ya yaɗa shi saboda yan uwa su amfana. Idan kuma an ji kuskure ya yi min afuwa saboda ni almajiri ne kuma ƙaramin ɗalibi ne. To Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulullah.